Ku danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun saƙon sanarwa da zarar mun ɗaura sabon shirin.
Tare da ni Rabi'atu Kabir Rinka. Idan dai ba ku manta ba, a shirin mu da ya gabata mun tsaya daidai inda yana ƙoƙarin miƙewa Haulat ta shammace shi ta duro daga kan gadon. Dariya ma ta bashi dan ya lura ta fara tsorata. Ƙyat take jira ta zura a guje. Hakan ya mashi daɗi dan ya fahimci matsoraciya ce. Don haka da alama idan ya mata barazana ya samu nasara a kanta. A cikin kuma littafin nan ne na Tufka da Warwara wanda Fatima Hussaini ‘'Yan Ladan ta wallafa. Fadila Sabuwar Ƙofa da Lubabata Auta Ingawa suka aiko mana da littafin, yanzu kuma shirin zai ɗora. Ya harare ta ya taɓa baki yana faɗin, ana so ana kaiwa kasuwa. Idan baccin ke ma ke kina tunanin akwai macen da zan kai wata yin soyayya ta ta juya mana baya? Ke ma har da yarin take damun ki, amma na san wata rana za ki gane ba ƙaramin taimako ne maki ba da har na ce sai na sake auren ki. Taimako? Wane irin taimako kuma, yaya Mahmud? Ai in har kana tunanin idan ka aure ni a yanzu ka taimake ni, to wallahi zuciyarka bata gaya maka gaskiya ba. O haka kika ce ko? Ya kaɗa kai sannan ya juya ya fice daga ɗakin ba tare da ya sake magana ba. Haulat ta sauke numfashi ta lallaɓa ta nufi wurin ƙofar ɗakin ta kulle da ki. Ta daɗe tsaye jikin ƙofar kafin ta ƙarasa wurin gadon ta zauna. Har yanzu mamakin Mahmud bai sake ta ba. Duk da dai ta san ba shaye-shaye yake ba, amma hakan bai hana ta tamar anya ko ya sha wani abu ba. Idan kuma bai sha wani abu ba, to lallai Ubangiji ne ya kama shi. Ina ma a lokacin da take mutuwar san shi ne ya zo mata da wannan albishir ɗin. Ina ma kafin ta haɗu da barista ne. Lalle da sai ta tirsasa zuciyarta ta sake auren shi, tunda har yanzu tana jin mikin san shi a zuciyarta. Sai dai ba za ta iya yaudarar barista ba kamar yadda take jin idan ta aure Mahmud tamkar ta ci amanar Anti Farida ne da Nabil. Jikin Haulat ya nauyi, ta koma da baya ta kwanta. Zuciyarta ta ci gaba da saƙa mata abubuwa iri-iri. Washe gari ita ce ta kama ranar da iyayen barista Bashir za su turo gidan su Haulat. Don haka daga makaranta ta bi ƙawarta don gudun kada iyayen nashi su same ta a gida su ce sai an kira ta sun gaisa. Gidan ƙawarta ta nufa, 'yar department ɗinsu mai suna Halima. Duk makaranta jininsu ya fi haɗuwa da ita fiye da kowa a cikin ajinsu. A Napep ta tafi saboda har yanzu ba ta jin daɗin motar tata tun lalacewar da ta yi kwanaki. Haulat ta soma kwankwasa ƙofar gidan wadda ke rufe, inda zuciyarta ke addu'ar Allah ya sa tana nan saboda bata gaya mata za ta zo ba. Tana cikin tunanin ne ta ji alamar ana zara sakatar ƙyauren. Tana buɗewa ta ga Haulat tsaye, wani irin ihun murna ta. Haulat na shigowa ta kankame ta tana ihun murna. A tare suka shiga cikin gidan inda Halimatu ta soma mitar wai yau sai an yi ruwa da kankara tun da har Haulat ta zo gidan babu cas babu as. A falo suka baje. Halimatu ta kawo mata kunun aya mai sanyi a cikin firij tare da cincin. Tana cin cincin ne Halimatu ta girgiza kai tana faɗin, yanzu dan bakin ciki irin naki ki zo ki auren ma kin ki, kin gwammace ki ta zama a haka. Ai wanda dai ya mutu ya riga da ya mutu, ba dawowa zai yi ba. Haulat ta wani ɗan guntun yaƙi, har gobe idan ta tuno da Nabil sai ta ji zuciyarta ta sosu. Wani lokaci idan ta matsa wa zuciyarta da tunani sai ta ji hankalinta ya tashi har ta dinga wasu wasan anya za ta iya yin rayuwar aure da wani namiji kuwa. Idan tana wannan tunanin sauri take ta istighfari don ta san Allah wanda ya bata Nabil ɗin ba tare da wayanta ba ko dabararta shine ya karɓi abin shi. Kuma shine ke da ikon sake zaɓa mata wani mijin idan ya so kuma ya batta haka. Duk wannan ikon shi ne. Sai dai kawai shishigi irin na ɗan adam. Ta girgiza kai. Ki sa ranki a inuwa yar uwa, cikin satin nan zan kawo maki goron ɗaurin aure na. Halimata ta waro ido tana faɗin, dan Allah da gaske ke ƙawata? In ce ko yayan naki ne wanda ya kawo ki makaranta ran nan? Wallahi dama ni dai na ga kun yi bala'in dacewa. Shiru kawai dai nai ban tofa ba kada a ga shishigi na. Haulat ta bi ta da kallo. Wane yayana kuma wannan? Bamu da wani relation da shi ai. Halimatu ta ce, ayya to Allah Ubangiji ya sa alkhairi. Bari Khalid ya shigo. Tun yanzu in fara kamun kafar zuwa biki. Mu amarori ƙirjin biki. Dariya suka yi sannan Haulat ta ci gaba da shan kunun ayar. Karfe 3 da mintuna na rana Haulat na zaune tana duba wasu kaya da Halimatu ta ɗebo mata. Wayarta ta soma ringin, tana dubawa ta ga sunan Yaya Muhammad ya bayyana akan fuskar wayar. Kamar kar ta ɗauka, can kuma wata zuciya ta ce, ɗauki mana ki ji me zai gaya miki. Ta zana ɗan yatsanta akan koren sannan ta kara wayar a kunne.
Kina ina shine abin da ya fara sauka akan kunnenta. Gabanta ya faɗi don yadda ta ji muryarsa ranta ya bata babu lafiya. Ina Dutsen Safe. Lafiya dai ya Mahmud? Daidai wurin ina a Dutsen Safe? Ya tambaya ba tare da ya bata amsa ba. A nan dai ta mashi kwatancen inda zai same ta. Oke, gani nan zuwa. Kafin ta magana har ya kashe wayarsa. Haula ta bi wayar da kallo, to me zai zo ya mata? Ta ja tsaki, sannan ta mayar da wayar cikin jikka. Halimatu da ke kallon ta tun lokacin da ta fara wayar har ta gama sannan ta ce, ke kuma da waƙawata ba dai angon ba ne kike wa tsaki. Sai da ta ƙara jan wani tsakin, bari kawai, ba shi ba ne ba, yaya Mahmud ne ke nema ya birkita mana lissafi gaba ɗaya. Halimatu ta miƙe ƙafa don ta ji daɗin jin zancen. Ni ko Haulat, da ba don kada ki ce na fiye shishshigi ba, da na ce ya akai baki auri yayan naki ba. Tunda na san ba uwa ɗaya uba ɗaya kuke da shi ba. Kin ga dai sau ɗaya na ganki da shi, amma raina ya bani soyayya kuke, kuma wallahi na ga bala'in dacewar ki da shi. Ga ki doguwa ga shi dogo, ga ki fara ga shi fari, kuma tsabar kyau kina da shi. Sai ku haɗe ku ta haihuwar masu kama da Larabawa, ko ya kika ce? Haula ta taɓa baki, ke da abin takaici kike wallahi. Ai ko na yadda zuciyata kare ya ɗauka, ba zan taɓa amincewa da auren yaya Muhammad ba wallahi. Ke ma kina wannan maganar ne dan baki san komi tsakanina da shi ba. Halimatu ta kaɗa kai tare da faɗin, to Allah ya kyauta. Haula ta amsa da amin. Ana gama sallar la'asar Mahmud ya bugo mata waya. Wai gashi na akan layin da ta ce a daidai wurin da ake yin yaware ta fito, shi bai gane gidan ba. Babu yadda ta iya, haka ta saɓi mayafinta ta taho da niyyar idan ya gama gaya mata abin da zai gaya mata ta dawo. Daga can nesa ta fara hango motar tashi, amma sai da gabanta ya faɗi. Wani abu ya ziyarce ta a ƙoƙon zuciyarta, Allah ya sani har gobe tana jin son Muhammad a cikin ranta fiye da kowane ɗa namiji a rayuwarta. Sai dai ba za ta yarda ta amincewa kanta da aurensa ba matuƙar tana nema wa kanta kwanciyar hankali. Dan ta sani matuƙar ta auri Muhammad, baiwarsa za ta koma ba wai matarsa ba, saboda irin take-takensa da take gani tun lokacin da ta fara ganinsa a rayuwarta. Ta ja numfashi a daidai lokacin da ta ƙwanƙwasa mashi gilashin ƙofar, maimakon ya sauke gilas ɗin ƙasa sai ta ga ya buɗe ƙofar kujerar mai zaman haka nan. Kamar kar ta zagaya don abin da zai kusanta su da juna ba san shi take ba, sai dai babu yadda za ta yi, haka ta zagaya amma bata shiga ba. Daga inda take tsaye ta dafa murfin motar tana kallon yadda ya hakimce a mota tamkar wani basaraken gaske. Ce wani guntun murmushi da ya tsaya a saman leɓenta, sanninka da zuwa. Bai kalli inda take ba, ballantana ya amsa, hakan ya ƙara ƙuna wa Haulat rai. Ta daure ta sake faɗin, na yi magana ka share ni, yau ko azumin magana kake yi ne? Sai lokacin ya juyo ya dube ta, idanuwan nan nashi jawur tamkar wanda aka watsa wa barkono. Shigo ki zauna, magana zamu. Wani irin abu ya taɓa mata zuciya, tamkar ta share shi amma ba za ta iya ba, dole ta shiga motar ta zauna. Ya ɗaura fuska, rufe mana mota. Banza ta da shi har sai da ya juyo ya kalle ta, gabanta ya faɗi. Ta miƙa hannu ta rufe motar, har yanzu tana jin da sauran kwarjininsa a idanuwanta. Jin ya tayar da motar ya sanya ta saurin juyawa tana kallon shi, bai dube ta ba, ya haura da motar saman titi. Ta ɗauke kanta daga gefen da yake tana faɗin, ni fa ban gaya maka gida zan koma yanzu ba. Na sani, ni ma ba gidan na nufa ba, ya bata amsa yana kallon titi. Bata sake kula shi ba, ta ci gaba da latsa-latsanta a wayarta. Yau kam za ta ga ƙarshen miskilanci irin na Mahmud. Tafiya suka yi miƙaƙƙiya har zuwa cikin wata estate. Haulat dai na kallon ikon Allah har suka iso bakin ɗaya daga cikin jerin gidajen da ke cikin estate ɗin. Ya faka motar ya fito ya zagaya ta inda take ya buɗe mata, bata yi masa musu ba ta buɗe ta fito. Ya rufe motar ya miƙa mata hannu, ba ni wayar hannunki. Bata tanka ba ta miƙa mashi, tana kallo ya kashe ta ya jefa aljihu yana faɗin, to shiga mu je. Girgiza mashi kai tai, ka je kawai zan jira ka anan. Ya tsare ta da ido, ban son musu, ki wuce mu je kawai dan kin san dai baki fi ƙarfi na ba, zan iya ɗauka ki in shigar da ke da tsiya. Haula ta turo baki ta ɗauke kai, ni wallahi ba zan shiga ba. Ya kaɗa kai ba tare da ya sake magana ba ya juya ya nufi ƙofar gidan. Tana kallo ya sa makulli ya buɗe ya shiga, ta taɓe baki, in banda abinsa ko me za ta shiga ta yi masa a gidan. Ta ɗauke kai a daidai lokacin da ta ga ya fito ya iso inda take tamkar wanda zai ɗauke motar. Amma da mamakinta sai ta ga ya damƙo hannunta ya soma janta. Ta ja turjiya ta tsaya. Ya waigo yana kallon ta a birkice. Ki zo mu je cikin arziki, wallahi idan kika yi min gardama ɗaukar ki zan yi da tsiya in shigar da ki.
Ganin alamun da gaske ne zai iya ɗaukar tata ya sa ta saki ƙafa ta bi shi suka nufi cikin gidan. A zuciyarta addu'a kawai take idan ta riga da ta fara karaya da al'amarin Mahmud a yau. Wani irin abu take gani a cikin idanuwansa wanda ya soma bata tsoro a yanzu. Suna shiga cikin falon gidan ya sa makulli ya kulle ƙofar, ya zura key ɗin cikin aljihunsa. Har a lokacin yana riƙe da hannunta ya ja ta zuwa ɗaya daga cikin ƙofofin da ke cikin falon. Idan Haulat ya sauka akan madaidaicin bedroom ɗin wanda aka ƙawata da gado na alfarma. Gaban Haulat ya wata razananniyar faɗuwa. Yau ne karan farko da ta taɓa kaɗaicewa da namijin da ba muharraminta ba a ɗaki ɗaya, kuma a cikin gidan da babu kowa. Wasu irin hawaye masu zafin gaske suka soma biyo kuncinta. Lalle yau Mahmud ya tabbata maƙiyinta na gaske. Don kuwa duk namijin da zai iya cire imani ya keta mace haddi, to idan ya samu garara ma zai iya sa wuƙa ya kashe ta. Ba za ta ce mashi komi ba, za ta tsaya ta ga iya gudun ruwansa idan dai har ta hakan ne kawai zai fanshe dukkanin gudunmuwar da ya bata a rayuwa. Fitowarsa daga toilet sanye da jallabiya shi ya katse Haulat da tunanin da take, dan da alama daga wanka ya fito. Ya ja abin zama ya zauna wanda yake gaban madubi yana kallon ta. Ki zo ki shiga ki watsa ruwa. Ko baki jin zafin da ake a garin ne yau? Ban ji, ta bashi amsa a fusace. Dariya ya sosai kafin ya miƙe tsaye. Shikenan, ni zan fita saboda lokacin sallar magriba ya karatu. Me kike so in taho miki da shi? Tsabar baƙin ciki da haushi ya sanya bata kula shi ba. Hakan ya sa ya ficewarsa. Ta ji ya sa makulli ya kulle ta daga waje. Wani abu ya tokare wa Haular zuciya. Ta durƙushe a ƙasa tare da rushewa da wani irin kuka mai ɗaci. Bata san me yake nufi da ita ba. Duk ɗaukar da ta yi wa Mahmud ya zarta tunaninta. Ta ƙara sakin kuka. Ya Allah, ka kare ni daga sharrin bawan nan naka, ka fitar da ni a cikin tarkon da yake neman ya ɗana mani. Da kai kaɗai na dogara, ya Allah, kai ne gatana, ka iya mana, kai mana maganin abin da ba zan taɓa iya yi wa kaina ba. Wannan shine addu'o'in Haulat tun tana yi cikin zuciya har ta koma yi a fili. Tana nan zaune har aka gama sallar magriba. Ana cikin isha'i ne ta ga kukan ba zai mata ba. Ta lallashi kanta ta miƙe ta nufi toilet ɗin da ta ga Mahmud ya fito a ɗazu. Ta kama ruwa ta ɗauro arwalla ta fito ta yi sallar magriba da isha'i tare da shafa'i da wuturi. Bata tashi daga wurin da ta sallar ba, ta zamanta tana karanta sunayen Allah a zuciyarta. Ƙarfe 8 saura kwata Haula ta ji an murɗa ƙofar ɗakin an shigo. Ba ta da buƙatar ɗagowa ta ga kowa idan ta riga da ta san Mahmud ɗin ne ya dawo. Kuka ya ƙara kubce mata don ta san ita da shi kam yau sai Allah. Inda take ya nufo ya ajiye mata ledojin hannunsa kusa da ita, ya durƙusa a gabanta cikin rashin kuzari ya soma magana tamkar raɗa-raɗa. Don Allah ki daina kukan nan haka Haulat, wallahi ɗaga mana hankali zaki. Ki haƙuri na roƙe ki, ni ma ban ɗauko ki na kawo ki gidan nan da son zuciyata ba. Sai dan babu yadda zan yi. Na rasa inda zan sa kaina in samu sauƙi, yanzu haka iyayen barista suna gida sun je kawo sadakinki. Haulat, ban san yadda zan yi da raina ba, wallahi zan iya mutuwa idan har na rasa ki a wannan karan. Shi yasa na zaɓi in ɗauko ki mu ɓoye a gidan nan kafin zuwa gobe in ɗauke ki mu gudu zuwa Lagos a ɗaura mana auren mu a can. Cikin matuƙar mamaki da firgici ta ɗago kai tana kallon shi da jajayen idanuwanta da ke zubar da hawaye. Gani ta yanar ke mata gaba ɗaya ya zama wani kalar tausayi. Ta rasa abin da za ta ci. Kawai sai ta ƙara fashewa da wani sabon kukan. Mahmud ya dafa kanshi cike da damuwa ya miƙe ya koma kan gado ya kwanta a rigingine, idanuwansa na kallon sama. Gaba ɗaya ya rasa abin da ke mashi daɗi a duniyan nan. Kukanta ba ƙaramin ƙuntata mashi rai yake ba. Gashi kamar ƙara sautin kukan nata ake yi. Jin da ya yi bata da niyyar dainawa ya sa Mahmud ya miƙe tsam tamkar zai kife a ƙasa. Ya dawo inda take ya durƙusa a gabanta cikin sarƙewar murya tamkar zai sa kukan. Shi ma ya soma kiran sunanta. Haulat, ɗago kanki ki kalle ni, ki gaya mana dalilin da ya sa ni baki sona. Ki gaya mana abin da bai maki ba a tare da ni. Na yi maki alƙawarin zan daina ko ma menene. Ganin ta yi mashi banza ya tashi ya miƙe tsaye yana faɗin, shikenan, tunda ba za ki kula ni ba ki ɗauki abincin ki ki ci, sai in mai da ke gida. Haulat ta saurin miƙewa tsaye cikin kuka take faɗin, dan Allah mu tafi, ni na ƙoshi. Ya zuba wa labbanta ido har sai da ta yi shiru. Allah kaɗai ya san abin da yake tunani har sai da ta fara tsarguwa da irin kallon da yake mata. Ta mutsa baki ta ɗauke kanta tana gunguni cikin kukanta. Ya girgiza kai, ki zauna ki ci abinci matuƙar kina son mu tafi. Idan ba haka ba, ba za mu tafi ba, kwana za mu yi a nan. Ya koma bakin gadon ya zauna yana faman latsa-latsa a wayar shi ba tare da ya sake yi mata magana ba. Ganin wankin hula na neman ya kai ta dare ya sa ta lallashi kanta ta zauna ta jawo leda guda ta buɗe.
Shawarma ce da gasasshen nama wanda ya ji tumatir da albasa da yajin daddawa. Sai fitar da ƙamshi yake. Ko kaɗan bai burge Haulat ba, dan dai babu yanda za ta yi ne, shi yasa ta tilasta kanta ta ci gaba da tsatsakura. Yana kallon da take cin naman tamkar tana taunar magani, bai kula ta ba, ya share ta. Ko rabi bata ci ba, ta dube shi, "Na ƙoshi, za mu iya tafiya ko?" Bai kalle ta ba, bai kuma ce da ita ƙala ba. Don haka dole ta ci gaba da ci. Sai da ya tabbatar ta ci kusan rabi sannan ya miƙe yana kallon ta, "Taso mu je." Jikinta na rawa ta miƙe, ya kaɗa kai ya gaba yana jin zuciyar shi tamkar za ta tarwatse. Domin a yanzu ya tabbatar wa zuciyarsa babu ɗigon son shi ballantana tausayinsa a zuciyarta. Tunda suka shiga motar babu wanda ke kula wani a cikinsu, babu abin da Haulat ke yi sai salati a zuciyarta. Don irin gudun da Mahmud ɗin ke yi saman titi ba ƙaramin tsoratar da ita yi ba. Fatanta Allah ya kai su gida lafiya. Yana tsayar da mota a harabar gidan, ta miƙa hannu za ta buɗe ta fita. Ta ji muryar tana faɗin, "Na gaya musu na ɗauko ki akan hanya motata ta tsaya. Idan kuma hakan bai maki ba, kina iya gaya masu gaskiyar abin da ya faru." Bata tanka mashi ba, ta buɗe ta fice ta bar shi a nan. Tana shiga falon gidan ta iska Momi da Daɗi zaune tare da Khalifa wanda ke kwance jikin Daɗi ɗin yana ta wasan shi da abin game. Yana jin sallamar Haulat ɗin ya sako da gudu ya nufo wurinta ya faɗa jikinta yana mata oyoyo. Haulat ta sure shi ta ɗaga sama tana mashi wasa yana ƙyalƙyata dariya. Sannan ta haɗa shi da jikinta ta ƙarasa cikin falon tana faman sauke numfashi tamkar wadda ta sha gudun tsere.